Gwamnan jihar Katsina, Dikko Umaru Radda, ya yi wani abu na ban mamaki da ya ba mutane mamaki matuƙa da gaske, inda ya yi fatali da wata kyauta mai girman gaske da wani attajiri ya aiko masa, tare da ba da umarnin a mayar da wannan kyauta, gami da aika zazzafan martani ga wannan attajiri da ma sauran attajirai masu sha'awar yin hakan a gaba. Ya faɗi wasu manyan dalilai na ƙin karɓar kyautar wanda kowa in ya ji dole zai yaba masa. Ku dai kawai ku daure ku ci gaba da bin mu sannu a hankali don jin wannan ƙayataccen labari mai ɗauke da wa'azi. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Leadership Hausa ta rahoto. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya yi fatali da kyautar raguna 100 da wani attajiri ya masa a jihar Katsina. Jaridar The Guardian ta tattaro cewa an kai wa Dikko Radda ragunan ne a ranar Talata, ana saura kwana ɗaya sallah kenan, amma ya yi fatali da tayin kyautar tare da bayyana wasu muhimman dalilai da suka sa shi ƙin karɓar kyautar, wanda kowa dole zai jinjina masa. Ma'aikatan gidan gwamnatin sun ce tayin kyautar ya ɓata wa gwamnan rai, inda ya gargaɗin cewa kar wani ya ƙara kawo masa irin waɗannan kyautuka a nan gaba. Gwamnan ya yi mamakin yadda wasu masu kuɗi suke ba da manyan kyautuka ga masu riƙe da manyan muƙamai bayan ga masu ƙananan ƙarfi nan a tare da su waɗanda suka fi cancanta a taimakawa, a cewar gwamnan. Don haka, Radda ya yi kira ga masu hannu da shuni su yi amfani da lokacin bukukuwan sallah don taimakawa talakawa. Gwamnan ya yi kira ga Kiristoci da Musulmi da su yi amfani da lokacin bukukuwan sallah domin daidaita zaman lafiya a tsakaninsu. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.